To jama'a, mai kuɗin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya ƙara bunƙasa kasuwancinsa na matatar mai domin tuni ya ƙara asasa masana'antunsa a kudancin Afirka a cikin ƙasar Namibia. Dangote ya bayyana cewa an yi haka ne domin ƙara samar da mai a kudancin Afirka. Domin za a asasa wannan masana'antar ce a cikin ƙasar Namibia da ke kudancin Afirka. Wadda wannan masana'antar za a kafa a cikin ƙasar Namibia, aƙalla ƙasashen kudancin Afirka guda 5 za su amfana. Domin wannan masana'antar da aka yi a cikin ƙasar Namibia za ta fara raba wa ƙasashen da suka haɗa Botswana, Zambia da kuma ƙasar Zimbabwe. Amma wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, sun bayyana cewa Dangote ya kasance fa inuwa giginya ne. Sakamakon cewa suna ganin cewa da ma a arewacin Najeriya wannan masana'antar ya fiye jiye ta a kudancin Afirka. Amma ko kun manta da irin rikicin da aka yi da rigimar da aka yi kamin ma a kafa refinery din Dangote a cikin Najeriya? A duniya kowa san cewa irin rigimar da aka yi da gwamnatin Najeriya da kuma Dangote wajen kafa wannan refinery tashi a cikin Najeriya. Kuma aka yi wa Dangote tambun monopoly, ake bayyana cewa yana so kawai ya kasance shi kaɗai ne ke kasuwanci a Najeriya. Shine dalilin da ya fa Dangote koda yana son yi wasu abubuwa a Najeriya fa sai ya dinga tsallakawa yana barin Najeriya. Dan da cewa fa Najeriya tana buƙatar wannan abu, sakamakon cewa fa idan ya fi wannan abun ba za a bar shi ba ya zauna lafiya. Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan matsalar, musamman a arewacin Najeriya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kai mana jagora.